A wannan kwanaki ne da wata turka-turka ta barke tsakanin ƙungiyoyin dambe na tarayyar Najeriya da wani ɗan dambe, inda ƙungiyoyin damben suka ɗauka tsauran mataki ga wannan ɗan dambe sanadiyar sa wani bidiyo da a shafinsa na YouTube, inda ƙungiyoyin suke kallon wannan bidiyo ya ci zarafinsu. Wannan cece kuce ya kawo dambarwa a harkar wasannin dambe, inda wasu ƙungiyoyin na masu kallon dambe suke ganin ya dace da wannan mataki da ƙungiyoyin damben suka ɗauka na dakatar da Shagon Bahagon 'Yan Sanda daga buga wasan dambe a ko'ina a tarayyar Najeriya har na tsawon wata 6. Wasu kuwa suna ganin wannan hukunci ba daidai ba ne. A wannan turka-turka, mawaƙan Hausa na Najeriya su ma sun tofa albarkacin bakin su. Malam Kamilu Koko yana daga cikin mawaƙan Najeriya, shi ma ya tofa albarkacin bakin sa game da wannan turka-turka.
Kamar abin da nake so na faɗa dai shine, na farko, a gwamnati ba da gaske take akan a gwamnati kamar da gaske take akan harkar damben gargajiya ko kuma akan harkar magance matsala, to za ta inganta gidajen wasanni ne.
Haka ne.
Irin su gurin gala da kake ganin ta a iska, irin su gurin dambe, irin su dalili. Yanzu idan aka saka wani dambe za a yi final tsakanin Ali Dan Jarida da Kamilu ko kuma wane yana so ya kalli wannan damben saboda yana burge shi, to saboda kawai wannan damben sai ya ki zuwa gunda zai yi laifi a kama shi, saboda kar a kama shi bai je ya kalli wannan damben ba.
Haka ne.
Ran da ya je kuma kallon wannan damben, an sanar da wani damben, sai ya ji bari ya jira sai to don haka sai ya nisanci gurin. Kar ka yadda da mutumin da ba inda za shi, ba da gurin zuwa, ba da abin yi, ba da aikin yi, ka wannan mutumin zai yi laifi ko bai yi ba, sai dai in laifin ne bai samu ba, amma yana ta saƙa ransa yana so ya samu kafar da zai yi laifin. Ni ina ba da shawarwari da yawa a gidan dambe, ina shiga gidan dambe, ina zuwa Kaduna in kalli dambe, amma dai ni gaskiya ba wani wanda ya san ni. Zan je in zauna na kalli dambe, abin da ya burge ni na gama na tashi. Kuma a ko a Kano ina ba yan dambe kuɗi, ba su ma san ni ba gaskiya. Na ga ka burge ni, ni ba na liƙi ko silai, ba zan iya liƙa a jama'a ba. Dan ba ma na so a san ni.
Haka ne.
Amma ina waje zaka ga yan dambe da tsofin yan dambe su sanin kurna su waye da sauransu suka za su ta zuwa gun mota ta, ina ba su kuɗi, ina menene, amma ba su san waye. Idan wani abu ya faru kuma, ni yanzu na ma daina shiga gidan damben Dan Litin, na kai shekara 1 ban shiga ba, saboda gurin da muke zama ba a shan komai. To a ƙarshe masu shan sigari su zo su ta bulbula mana sigari. Sai na ga to ni kaɗai ne, gwara in haƙura da zuwa ni kaɗai akan na yi complain a kori mutum sama da nawa killa su kuma su daina zuwa. Sai kawai na daina zuwa, na fi shekara ma ni ban je na kalli damba ba. To amma a YouTube kullum ina kalla, sannan kuma in na ga wani abu da zan ba da shawara ya abin ya ɗore, sai na bayar. Su ƙungiyoyin nan na dambe, akwai abu da na ba su shawara, dan na yi magana da Ɗan Liti a tsawon awa 2 muka da shi. Na yi magana da ɗan Sokoto, na kira shi shugaban su na ƙungiyoyi na Lagos, ban sami wayar
Aminu Kaura Goje.
Eh, wayarsa a kashe. To sai nake ganin akwai yiwuwar su tsaya su ƙara tunani. Ita in aka ce muna da ƙungiya mu 10, to ya kamata a ce sanadiyar wannan ƙungiyar akwai wani abu da muke samu.
Haka ne.
Sai ya riƙe mutane. To muna da ƙungiya yanzu 13 13. To da ba ma samun komai a 13 13 ɗin ba za mu yi ba. To yanzu shawarar da na ba da ita ce, na ce su kirkiro wa shi Fiyalo dambe na ajo.
Haka ne.
Kowanne mai gidan dambe ya ɗauko mutum uku uku a gidansa ya taho da su gidan damben Fiyalo. Kuma ya ɗau nauyin su, ya ciyar da su, ba ruwan Fiyalo ko naira ɗaya kada Fiyalo ya bayar. Duk abin da Fiyalo ya samu, miliyan 3 ce, miliyan 4 ce, miliyan 2 ce, ya je ya sa mata albarka, ya ɗan cancana, ya yi business ɗinsa da shi na rayuwa, ya riƙe kansa, Allah ya riƙe shi.
Haka.
To bayan wata 2 ko 3 sai a tashi a tafi gidan damben wani daga cikin waɗannan ɗin. Abin da ya sa kuma nake so su ringa yin haka yana zagayowa. Idan abin ya zama an saba da shi, shikenan za a ɗore. Sannan kuma kada ma abin ya zama kusa kusa, in ya zama kusa kusa gajiya za a yi da shi.
Haka ne gaskiya.
Amma idan ya zama irin wata 3, wata 2, to har ɗoki za a yi, kai kuma ka ci gaba da raya gidanka.
Eh, gaskiya ne.
A cikin wata 3 da an ware ka ware kwana 2.
Ya zama kaman wani adashe ne ma.
Yawwa, ka ware kwana 2 ka tafi Kano, me zai ma? Ba abin da zai ma.
Babu, babu.
Yanda aka taru a dambanka, ba ka ba da ko sisi ba, kai ma an zaka ɗau yan damba mutum biyu uku da zaka tafi da su gurin wannan ajan, kai ma kai zaka ɗau nauyin yan damban da ka je da su da kanka da gurin kwanan su.
Gaskiya ne.
So dai ake kuɗin da aka tara wa shine ajan ya zama ya mora, kar a samu kuɗin kuma a kashe su ta hanyar wani to ga wannan wani, ka gane?
Eh, na gane.
To ni a fahimta ta, idan aka yi wannan abin a ƙwarai da gaske zai taimaka a ƙungiyar, za ta zama akwai wani abu da suke samu. Idan ma suna ikirari ba sa samun komai a dambe, to si ta kwama cala da shirme a wannan wata biyun.
Haka.
Wata na uku kuwa mutum ya ringa ji a ransa zai sami wani kaso mai tsoka a dunkule kuma ya yi wani uzuri.
Haka ne.
Duk damban da aka ce ƙungiyoyin nan za su haɗa a gidan damban mutumin rana ɗaya.
Gaskiya dole za a haɗu.
Kai ka san dan miliyan 4 nan za a same ta, kuma 1,000 za a biya ko a ina za a yi damban.
Eh, gaskiya ne.
A ce.
Ce an kawo 'yan damba ko na ina fa yana nan.
Eh, kuma masu ƙwari.
Ba ai kowanne gidan damba ma ai kusan an rufe, ka tafi ka bar yaron ka ne zai kula da gidan, sannan 'yan yara ya bari a gidan.
Eh, gaskiya ne.
To ni a gani na in aka haka zai taimaka, kuma a fara da shi Fiyalo.
Haka.
Sannan idan an samu ƙungiya 10 misali nake bayarwa, to a fara da Fiyalo a kyauta. Sannan daga ranar da aka yi na gidan Fiyalo kan a tafi kowa ya koma gida, sai a yi tosin ɗin sauran ƙungiyoyi guda tara. Tosin ɗin za a rubuta yes guda ɗaya ne. No guda takwas, a dunkule a zubar. Ku 'yan jarida ku je ku haska. Kamar yadda ake Champion League, a ce wane ya ɗauko za su haɗu da wane, ku haska abin. A ce to ga mu dai ba mu san kuma ina za a buga damba ba, za a yi kaza. Wannan ɗin ma zai ringa ɗaukar hankalin.
Eh, yanzu ga shi za a yi zaɓe, waye Allah zai ci da.
Yau wato ce wanda ya ɗauko sai a ce to wane ne ya ɗauko gidan damban wane, za a je next. Shi ma sai wannan wata ukun yayi an je gidansa, sai a rubuta na takwas, tunda yanzu kaga mutum biyu an musu. To mutum takwas ɗin nan sai a ce to a gashi kaza, sai a tafi gidansa. Haka har mutum biyu ya rage. Mutum biyun nan kaga yes da no za a sa guda biyu. Wanda ya ɗauka gidansa shikenan, ɗayan ya rage kawai shine na ƙarshe, ba sai an sa komai ba. Idan aka gama kuma, to Fiyalo yanzu yana da jari, yana damba da kansa. To in aka tashi kuma za a yi, za a sake zagayowa, to za a fara ne daga farko kawai. Illama wanda ya zo na ƙarshe kuma ya zama gidansa za a ƙara koma. Ka gane?
Na gane.
Kaga ba a yi san rai ba wajen gidan wani za a je, ba gidan wani za a je ba, kaza kaza kaza. To sai a yi wannan, zai taimaka ƙwarai wajen haɗin kai.
Gaskiya ne.
Na biyu, shi shugaban dan ya daina fitowa ya sanar da ya dakatar da Bahagon 'Yan Sanda. Gobe kuma Ali Zuma ya ce hadda tare 200,000.
Eh, ya zama doka, ya zama doka biyu.
Gidan Bambarewa ya zauna a can.
Haka ne.
To ina so su ringa magana da murya ɗaya ne.
Da murya ɗaya, gaskiya ne.
Ya zama kawai in wani kakakin ƙungiyar ne zai ringa magana a madadin shugabanci da ƙungiyar, to shi aka sani duk ran da aka je zo ya ce abu, to da mai magana da yawun ƙungiyar.
Eh, gaskiya ne.
An kuma shi chairman din ne zai ringa magana, to ya zama waccan sanarwar ta Ali Zuma shi yayi. Waccan sanarwar ta Iliti shi yayi. To in ma dai su za su dora daga baya, tunda ba kowa ne yake da YouTube ba. To shi in za su dora daga baya, sai ya zama kuma daga baya su za su sanar ga sanarwa kamar yadda shugaban mu ya ce an dora a YouTube kowa ya gani, to mu ma za mu jaddada. To kaga wannan jaddadawa ce, ba lokacin aka ji sabon maganar ba.
Haka ne.
To wannan ita ma shawarar da na sake badawa kenan.
Haka ne. To misali yanzu shi misali kamar Umaru shi Fiyalu shine dai kusan zamu iya cewa ƙarami a cikin ƙungiyoyin nan, kuma shine mafi ƙarancin rashin abin hannu a cikin su. Ga kuma yanayin da aka shiga, shi wannan yaro ma wanda aka sa wannan doka a gidansa yake yanzu, dokar ta riske shi yana gidansa, kuma ya bashi wasu 'yan kuɗaɗe ma na jinga, har kuma wannan ba tare da kafin lokacin wannan doka din ya riga ya ba wannan yaro kuɗi na jinga a gidansa. To wannan doka kuma to kuma ya zo ya ba su goyon baya 100% sakamakon sabanin yanda wani daga cikin ƙungiyoyin ya kware musu baya, shine wanda yake kula da wanda yake da damban Maraban Nyanya, ya zo ya nuna musu baya tare da su. Shi Umar Fiyalu ya zo ya ba shi goyon baya. In na fahimce ka a shawaranka, kana gani musamman saboda irin wannan goyon baya da ya ba su da kuma rashin ƙarfinsa, ya kamata a ce an masa irin wannan tagomashi.
Haka ne. Haka ne. Sannan shi karan kansa, ka san ni da kai da sauran mutane duka za mu iya yin wani abu da za mu ce da mun sani da ba mai ba. To shi karan kansa ba na tsammani Bambarewa zai ji daɗin abin da ya yi. Saboda ko ma da ya za a yi zai ga comment na mutane irin yadda suke nuna Allah wadai da irin tunaninsa. Suke kiransa da wasu sunayen da bai kamata su kira shi ba a matsayinsa na ɗan adam. Suke yin wasu maganganu, zaka ga in an samu mai goyon bayansa mutum ɗaya, to za a samu wanda baya goyon bayansa mutum 10.
Haka.
To kaga kamar dai ya dan samu lapses kenan, ya dan gaza gaskiya ta fuskar abin da ya faɗa kamar bai daidai ba. To sai in ji kamar zai ji a ransa da ya sani da bai yi abin da ya yi ba. To shi ma sai nake son in samu lambar sa, misali na kirawo shi. Duka wannan abin fanni da nake ba da interest. Ba wanda zai bani sisi, ba wanda nake so ya bani sisi. Hasali ma wallahi tallahi tunda nake ba mu taba gaisawa da Fiyalo ba sai yau. Ni na ce a turo min lambar sa, a lambar sa ma a wannan YouTube na gani.
Eh, akwai lambar sa a ciki.
To a nan na gani, a nan na kirawo shi, a nan na magana da shi, a nan na tattauna da shi. To sannan shi kuma Bambarewa, an dai gaskiya ne ya yi regretting na abin da ya aikata. To ya koma gun da ya je ɓamɓaramar, ya je ya bada haƙuri a wannan kafar. Misali ya je ya ce to wannan abin da na yi ni gaskiya ban ɗauka haka ba ne. In ma kuma na ɗauka ajizanci ne irin na ɗan adam, ya ajizi ne. Kuma kowa zai iya aikata ajizanci. Ni ban ce na zo na ba da haƙuri don a bar 'yan dambe su ci gaba da zuwa gidana ba. Na dai ba da haƙuri sai dan na fahimci masoya na ma na ɓata musu rai.
Haka ne.
Sannan na yi abin da bai dace ba, to in ma dai hukunci ne kamar yadda aka yi wa Bahago hukunci, na goyi bayan hukuncin da aka yi masa, ni ma a yi min hukunci kamar yadda shi ma aka yi masa. Na yadda kuma na karɓa kuma zan karɓa.
Misali yanzu a taƙaice shine ƙungiyoyin nan ka daɗe kana kallon wannan harka ta damben gargajiya, kuma kana ba da gudunmowa, musamman ko da a ce ba wa 'yan damben nan kuɗi ne ko abin da ya kamata ka wani ɓangare na ba da gudunmowa. Kamar in ka kalli yanayin ƙungiyoyin nan da da yanzu, ya kake kallon yanayin haɗin kansu?
Eh, yanzu haɗin kai ya zama na dole a yi gashi. Dole ta sa yanzu an haɗa kai. Kai ka san ko baka tambaye ni ba ko ka tambaye ni ko dan in kana so wani ya sani ne, ai da babu haɗin kai.
Haka.
Amma yanzu ga haɗin kai ya bayyana, sorry, yanzu amma ga wani haɗin kai ya zo ya bayyana. To shine muke fata shi wannan haɗin kan ya ɗore. Ta yaya zai ɗore? Sai a fito da wani abu da za a ringa achieving a sanadiyar haɗin kan. Ka gane me nake nufi?
Haka.
Ina son wannan abin ya ɗore saboda akwai wani abu da za a ringa ɗan samu. Wannan abin zai taimaka sosai.
Haka ne.
Fiyalo ya yi maganganu da suka ratsa ni ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, don na ji a raina ina ma ni mai kuɗi ne. To kawai talaka ne a ɗan uwan Fiyalo.
Haka ne.
To amma dai gaskiya wannan kuma ba zai hana a ba da shawara ta irin yadda nake ga kamar in an ba za a sa, kuma wallahi tallahi 100% na zuciyata ina ji cewar in an yi haka abin zai yiwu kuma zai ɗore. Ka san dama abin da zai baza abin ne. Kawai wani ya ji ringa ji ka ji wai sai an je an yi na wani, sai an yi na wani, sai an yi na wani, sannan za a zo gidana, ni ne ma a ƙarshe kenan. To kaga wannan sai ya dan sa wani abu, amma tosin aka yi kowa ya ɗauka ka ɗauka.
Haka ne.
Sai ka tafi kana dariya kana nishaɗi. Shi kansa wannan in bature ne ya samu wannan abin ya inganta shi, ranar tosin ɗin ma kuɗin da za a samu a YouTube yana da yawa, saboda kowa zai ji to gobe fa za a sanar da abu kaza, bari mu je YouTube mu kalli ya za ta ƙare.
Gaskiya ne.
A gurin an yi barkwanci, an yi wasa, an yi dariya, an yi kaza. Wannan abun fa da gaske idan suka tashi ba gwamnati ta jira ta zo ta gyara musu ba, sai in sun haɗa kai.
Haka ne.
In suka haɗa kai, gwamnati ka duba, ka tafi individual kai yanzu ka je ka ce kana neman kaza a gun a chairman na local government ɗinka. Sai ka sha wahala. Amma da an ce wata ƙungiya ta sa Aliyu ɗan jarida ta zo ƙofar gidan chairman tana so ta ga chairman, ko ba ku yi announcement za ku gan shi ba, a lokacin ne kuka sanar, za ka ga an nemi sai ya gan ku, sai ya zauna da ku, saboda ƙungiya tana da daɗi. Su kuma su fara haɗa kansu, sannan su inviting gwamnati ta shigo cikin su, ta gane suna da haɗin kai, tsintsiya ne su. Ni a fahimta ta fa.
Haka ne.